Kun san akwai rahoton da ya fito jiya da ke magana game da matsalar da aka samu lokacin fafatawar El Clasico tsakanin kocin ƙungiyar Real Madrid Xabi Alonso da kuma ɗan wasa Vinicius Junior. Kun san wannan fafatawar, daidai lokacin da aka cire ɗan wasan Vinicius Junior da aka yi substitute ɗinsa, yana fitowa ya fusata matuƙa, ya yi ta maganganu, ya yi ta faɗe-faɗe. Maimakon ya je ya zauna a benci, sai ya shiga tunnel direct, yake cewa zai bar ƙungiyar Real Madrid, kaza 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 kaza. Idan ka duba irin situation ɗin nan, is very very tense. So bayan wannan faruwan abun, wasu mutane suna ganin ai abin da ɗan wasan Vinicius Junior ya yi abu ne wadda irin yana nuna ƙauna da soyayya da son nasara da yake so ƙungiyar Real Madrid ta yi, da kuma irin muhimmancin da wasan yake da shi masa, da kuma irin ƙoƙari da yake yi a daidai wannan lokacin da aka canza shi. Wasu kuma na ganin duk da waɗannan abubuwan gaba ɗaya, bai dace a ce ya nuna irin wannan halayya na rashin da'a ba. Rahoton da ya fito jiya yake cewa idan aka zo atisayen yau, tawagar ƙungiyar Real Madrid za su dawo atisayen yau Laraba, kun sani. So idan aka zo, Xabi Alonso, kamar yadda rahoton ya tabbatar kenan, Xabi Alonso zai yanke shawarar hukunta ɗan wasa Vinicius Junior ko kuma a'a. Sai dai yau ɗin nan wani rahoton ya sake fitowa daga ESPN da ke cewa ƙungiyar Real Madrid ba za ta hukunta ɗan wasa Vinicius Junior ba, kuma ba za ta dakatar da shi ba. Sai kuma magana game da fafatawar jiya tsakanin ɗan wasa Cristiano Ronaldo da ɗan wasa Karim Benzema, wato ƙungiyar Al Nassr da ƙungiyar Al Ittihad. Daga ƙarshe dai, round of 16 na Kings Cup, an tashi wasan 2-1, ƙungiyar Al Ittihad ce ta yi nasara a wasan. Yanzu haka ɗan wasa Cristiano Ronaldo ya buga professional title, ya irin yayi contending wa title guda 13 kenan tun bayan zuwansa ƙungiyar Al Nassr, amma kuma bai samu nasara ba ko guda. A wasan jiya dan wasa Karim Benzema ya zura ƙwallo guda, inda aka tashi wasan 2-1.